Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, Mahadi Tech. Darasinmu na yau zan nuna muku wasu sirrika guda uku da suke wayoyin Android wanda ban taɓa koyar da makamantansu ba. Saboda wannan sirrikan kuma idan kuka kula, kusan kaso 99 na wanda suke amfani da wayar Android zan ce ba su san wannan abubuwan ba. To amma kafin nuna muku wannan abun, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna mishi, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ku biyo mu ku sha kallo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na ce, zan nuna muku wasu sababbin sirrika guda uku wanda mutane kaso 99 da suke amfani da wayar Android ba su san su ba. To menene wannan sirrikan? Bari mu fara. So da dama sirri na farko, kana so zaka goge application a wayar Android. Yanzu misali kana so zaka goge wannan, zaka goge wannan, zaka goge wannan, zaka goge wannan. Kun san yadda ake goge application? Sai ka danna a haka, sai ka goge ɗaya bayan ɗaya. Kun ga ɗaya bayan ɗaya kana gogewa. To zai iya yiwuwa wayarka wani lokacin ta cika, kuma an ce ka goge applications da yawa akan wayarka. Idan kana neman application da za ka goge, wani lokacin sai ka nemo shi, ka yi ta nema a haka, sannan za ka goge shi. To wannan darasin na farko, sirri na farko zai nuna muku yadda za ka goge application da yawa a lokaci ɗaya a cikin kuma lokaci kankani. Yaya za ka yi wannan abin? Sai ka shiga cikin Play Store. Kana shiga cikin Play Store kamar yadda kuke gani, ga gurin layukan nan guda uku, wannan layukan nan gurin, sai ka danna a kai. Kana danna, ga guri da aka rubuta apps, my apps and games, sai ka danna akan nan my apps and games ɗin nan, ma'ana application da games. Kana dannawa haka sai ka yi me? Sai ka zo nan gurin, ga guri nan da aka rubuta installed ɗin nan, nan gurin sai ka danna akan installed. Kana dannawa kun ga zai maka haka. Yana yin haka sai ka duba ga guri nan da aka rubuta storage, sai ka danna akan storage ɗin, ma'ana duk wani application space ɗinsa da yake kan wayarka da kuma inda yake ci, ga inda zaka danna, sai ka danna akan storage. Kana danna akan storage sai ka jira kamar yadda kuke gani haka, zai ɗan yi loading kafin ya buɗe. Ku ɗan yi haƙuri, yana ɗan loading kafin ya buɗe ne. To yanzu kun gani ya fito. To me za mu yi? Idan kuka kula, kamar yadda nace muku, zaka goge applications da yawa a lokaci ɗaya kuma a cikin lokaci kankani. Yanzu misali ga wannan application ɗin N Power, kun ga bana son sa misali, ko wayata tana ce min application sun yi a wayata in goge, sai in danna akan nan. Kun ga ɗaya, kun ga wallpaper misali biyu, kun ga photo grid misali uku, kun ga wannan nan zaka dinka yi kana zaɓa wannan gurin haka. Sai ka yi ƙasa ka zaɓi duk applications ɗin, tunda da akwai abubuwan da da yawa zaka ga baka amfani da su kuma suna ci ma space, musamman ma applications wani idan ka ɗauko shi baka yi amfani da shi ba sai ka bar shi. Yanzu kun gani gashi nan, kun ga wannan ma duk bana amfani da shi. To duk application ɗin da baka so kawai sai ka zo ka zaɓa a nan gurin, ka dinka zaɓar wannan ɗin. Kun ga kana dannawa aka ce free up 293, zai bani space na MB 293, sai in danna a haka. A maimakon ka je ka dinka goge application ɗaya bayan ɗaya, da ka zo haka ka zaɓe su da yawa kawai sai ka goge. Kun ga wannan sirri ne wanda mutane da dama ba su san shi ba, kuma na san mutane da dama za su ji daɗin, saboda wani lokacin kana amfani da waya sai a ce maka wayar ka ta cika. Yanzu kun ga gurin da aka rubuta free up 293 MB, sai ka danna akai. To yanzu zai goge ma. Kun gani ya goge ma su, kuma ya cire applications ɗin akan desktop ɗinka nan gurin kamar yadda kuke gani, babu su yanzu, duk sun fita. Ko a maimakon ka zo ka dinga gogewa ɗaya bayan ɗaya. To sirri na biyu menene? Sai mu zo yanzu misali kana neman lambar waya. Idan ka shiga cikin contact ɗinka kamar haka, wani lokacin zaka iya shiga cikin contact ɗinka haka ka nemi lamba, ka neme ta sai ka kasa ganin ta. Ka yi sorry, ka shiga ka nemi, kana neman lamba haka sai ka kasa ganin lamba, ko kuma ka rubuta sunan mutum ka rasa ya zaka ka gane shi, ka nemo shi, ka manta, ko kuma yanda ka rubuta din wani lokacin kana son hanya mafi sauƙi da zaka nemo shi, ga yanda zaka yi. Sai ka zo ka danna akan nan gurin calling din na application, kana shiga. To yanzu misali a cikin lambobin wayarka misali akwai Umar, kana so ka nemo Umar, kuma ka duba a cikin contact ɗinka baka gani ba, ya zaka yi? Yanzu kan ga nan gurin gashi nan, misali nan gurin da aka rubuta ABCD EF, kun gani GHI JKL MNO PQR STU VWX. Kun ga wannan kalmomi ne, sai ka nomo harafin da kake nema. Yanzu misali ina neman Umar, kun ga U, U a nan take, kalmar farko ta Umar U a nan, kun gani TU, kawai sai rubuta haka U, sai yanzu in rubuta, kun ga haka M MNA, kun ga MA, ina neman Umar, Umar M, kun ga A ɗin nan A, kun ga R a nan gurin Umar, kun ga 827, kun ga duk wata Umar da take kan wayata gashi nan zai nemo min shi.
Kun gani, gashi nan wayannan su ne da ake nema. Kun gani, ya nemo min Umar wani, Umar wani. Sai in duba in gani wani Umar nake nema a ciki, ko da a ce ban nemi, na nemi lambar mutum ban gani ba. Misali, bayan nan idan ka zo again ka duba kawai nan gurin, kamar yadda na ƙara maimaita muku, in ka dawo ka danna akan nan gurin madannin nan haka, za ga kalmomi, sai ka nemo harafin sunan mutum. Yanzu bari in nemo Mahadi ta ku gani. Yanzu kam ina neman Mahadi, sai in danna anan M. Kun gani, M anan take, ga A anan, A, sai H haka, sai D, sai Y. Kun ga Mahadi. Kun gani, ga sunan kala-kalan sunaye na mutane daban-daban. Za ku gani Mahadi, Mahadi. To sai ka duba ka gani wani Mahadin kake nema. Gashi nan dai, sai ka ta neman lambobi. Ta haka zaka nemo lambar mutum. Yanzu kun gani haka, ga sunan sunaye daban-daban na mutane. To wannan shine. To sirri na uku kuma, kana amfani da Google Chrome browser, amma wani lokacin tana cin storage, ma'ana tana cin space na memory akan wayarka, kai baka sani ba. Sannan kuma da akwai settings din da zai nuna maka yadda zaka dinga amfani da Google Chrome din, za ta rage maka shan data idan kana yin browsing, kana buɗe pejina na internet. To yanzu me zamu zo mu yi? Sai ka zo kamar nan gurin da kuke gani, sai ka zo sai ka shiga cikin Google Chrome browser haka, nan gurin haka, sai ka danna akan Google Chrome browser. Kana shiga Google Chrome browser, sai ka zo nan guri, ga gurin nan haka, sai ka danna akai. Kana danna zai nuna maka haka, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta settings, sai ka danna. Musamman idan kana so ka rage Google Chrome ɗinka shan data, sai ka yiwo ƙasa, ga guri da aka ce light mode. Kun ga 4% data saving, yana rage maka kaso 4 na shan data akan wayarka. Sai ka tabbata nan gurin a kunne yake. Idan ba a kunne yake ba, za ka dinka shan data sosai. Kun gani, in light mode, Chrome needs load pages faster and used up to 60% less data. Kun gani, sai ka zo sai ka kunna. In ka kunna wannan, zai rage maka shan data da kake amfani da ita ta wajen Google Chrome browser da kake amfani da ita. To yanzu ya za mu samu space akan Google Chrome, mu ƙara wa wayar mu storage space in kan wayar ta ya karu? Sai ka yiwo baya haka. Kana yiwa baya, ga guri da aka rubuta site setting, sai ka danna akan site setting. Kana danna akan site setting, sai ka yiwo ƙasa, ka yiwo ƙasa a hankali. To ga guri nan da aka rubuta storage. Wannan storage in yana nufin space ɗin da Google Chrome browser take ci, ma'ana pejina da kuma abubuwan da kake loading akan ta, baka san kan cewa yana cin space ba. Sai ka danna akai. Kana danna, kun gani, ga wannan site ɗin da na shiga, www.google.com, ya ci min 7.5 MB na space na data akan wayata. Ya ci data amma ya zama space na kan waya. Kun ga wannan ma 2.1 MB. Ga su nan dai, wannan duk su ne space ɗin da Google Chrome ita ta ci min. To ya za in samu space a wannan idan zan rage mata, zan samu space ta cikin Google Chrome browser ta? Kawai sai ka zo nan gurin da aka rubuta clear site storage, sai ka danna akai. Kana danna, kun gani aka ce clear site storage, this will clear all 13 MB of website storage. Ma'ana 13 MB websites ɗin da kake shiga da duk guraren da kake shiga ta cikin Google Chrome browser ya ce min 13 MB na data. Sai ina so zan samu space ɗin ƙarin 13 MB, sai ka danna akan clear. To kana danna, duka za su goge, kuma space ɗin kan wayarka zai ƙaru da 13 MB. Kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Nagode.